Ruwa baba, ruwa baba, ruwa, ruwa baba, ba shi duban girmansa shi ruwa baba.
Mudi? Ka dawo?
Ya da wallahi. Ya gajiya.
Alhamdulillah. Ya haka? Me same ka?
Rana.
Eh?
Wallahi rana. Indai rana ne ta taɓa ni. Na fara rikicewa wallahi.
To Allah ya sauke.
Amin amin.
Wato Mudi,
Na?
na ji ma ina jiran ka.
Allah sarki.
Wata magana ce ta kawo ni.
Allah sarki.
Duniya ne na yarda da kaina.
Masha Allah.
Amma duk da haka, ka san mutum halinsa shi ake faɗa.
Eh. Gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Yadda Allah ya da amana, ka ƙara godewa Allah.
Madalla. Insha Allah.
Duk garin nan ko ba haka ake faɗa.
Ƙwarai kuwa.
Amma ai ba tsufa ba ne ba.
Gaskiya ne.
Yawwa. To kuɗi ne na amana a hannuna.
Gaskiya ne. To.
Shi za a yi. Amma kafin ya taso, na zo ba ka ajiye, ka adana mu lokacin da Allah ya sa bikin ne ya tashi zan zo karɓa. Ka ji ko? Amma ka shaidi ka shaidi. Kar ka kuskure ko wannan yarinyar ka yi ta gani ta san ma na baka wani kuɗi a ajiya. Duk lokacin da Allah ya kai lokacin aka bikin ya taso, zan zo in same ka sai in karɓa. Kuma ka yi.
Muna nan.
Ko baka ji ba ne ba?
Eh, na ji Allah da za a riƙe ta.
Duk bayanin duk ka daina ibin bayan bacci.
Wallahi wallahi tallahi.
A duniya mai ke damun ka? Ka daina ɗaukan bayan bacci.
Wallahi kuwa. Wallahi eh.
Ka samu guri ke kyawun guri.
To, an gama.
Kar ta gani wannan yarinyar. Ya saboda
An gama.
yau. Allah mun tuba. Lokacin da Allah sa abin ya taso ba wani hauki.
Hau.
Ya haka? Haba Mudi, ka sa kuɗi a aljihu, me yake za ka sa kuɗi a cikin takalmi Allah?
Ai saboda barayi baba.
Yo, to ai aljihu, sa aljihu.
Ko ba gaskiya ba.
Eh, sa aljihunka. In ka je ma ka canza leda ka sa wata kala da muka ta gani.
Insha Allah.
Ai kuɗi ba a mutu haka. Ka so wanka.
Gundura, gashi nan gundura, gashi nan ya adabi kowa kuma ya cuci kowa bai ƙyale kowa.
Mu za a yi wa iskanci? Auren sahura ai sai ni. Bigi sai bigi, babban gora sai magogin ƙarfe.
Gundura ba shi ganin kowa da mutunci gundura, gundura, gundura.
Kai, Mudi gatan duniya. Kwata kwala kwangere muskilin ka dangare sai bango. Ruwa mai hanya goma ko kai gaskiya akwai ta baya. Ya na ganka da rana haka bai faru?
Ai
Ka da rana.
wallahi nan take da hakan na nan gidanka zani.
Eh, gidana.
Eh.
To dai lafiya dai ko?
A lafiya lau wallahi.
To mu karasa gidan.
A'a, nan ma za mu iya magana mu.
A nan?
A nan ma za mu iya.
To alhamdulillah.
Yaya gidan? Abin da isa na taho ka san da shiririta.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba gaskiya ba.
Ni kuwa na san haka.
To gudun wannan shiriritar kuɗi ne a hannuna kar in ba su a guri na in je ta ciyo ni in kwasa in taɓa kuma in ji kunya.
Eh. Za a saya maka dankali a ajiye kenan.
A akwai wani muhimmin abu ne ya taso.
Eh. To.
To abin da isa kar a ji kunya shi yasa na ce bari in kawo maka idan abin ya taso kuɗi dai ne.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi sha'anin kuɗi, shari'ar kuɗi, kirgawa.
Ai. Eh, aka ƙirga ka tabbatar da nawa ka ban. A ƙirga da kanka. Ka riƙe ma ledar. To shikenan. 29, 30, 30.
30, 30,000 ku ƙidaya dai.
Eh, na gani. Da daidai.
To sati.
Ai na ga 30,000.
To da na zo dan Allah ka fidda ni kunya.
Eh. A'a, ni na ɗauka ma dankali za a saya ma a ajiye saboda eh.
Yawwa. A'a, a'a, a'a. Ai wannan magana take kan nan ai tafi dankali.
Eh. Ko?
Allah wallahi.
Wannan?
Za ka ji kuma menene ai.
To in Allah da ni kuma shari'ar kuɗi amana ka san ni da ita.
Madalla. Eh. Na gode wallahi.
Yadda take a cikin ledar nan. To in Allah da in za su koma hannunka ma a leda za su koma.
Allah saka da alheri.
Wai kura, jaririn kura kashe ka ɗau alhaki ya ƙyale ka wata ranka ya ɓanna.
Na dawo.
Wai Allah na. To a dawo lafiya, Allah ya tsare. In Allah da ni ko wannan, to wannan bai kamata ma an tsaya nan ba, gidan ya kamata in je in aji. Eh.
Sahura, lafiya kuwa? Na ganki a irin wannan lokacin? Ko wani abin ne kuma ya kuma faruwa?
Lafiya ƙalau Sani. Ai kai zan tambaya ko lafiya. Kwana biyu ne na ga baka zo ba shi yasa.
Gaskiya ne. Kuma kwana biyu na yi ɗan kewarki sosai ma kuwa.
To, amma me dalilin da yasa kwana biyun baka zo ba?
Haba Sahura. Yanzu ke baki kalli dalilin ba? Duk irin surutan da mutanen garin nan suke yi a kaina a kan gidanku da mahaifinki, amma duk na kau da ido, na danna zuciyata, na haƙura saboda irin sanda nake maki. Amma mahaifinki duk bai kalli irin wannan ƙoƙarin da na yi ba, ya ci mutunci na, ya kore ni, ya ce kar na sake zuwa ƙofar gidansa. Haba Sahura. Ai ya kamata a ce kin kalli wannan a matsayin dalilin da ya sanya ban sake zuwa gidanku ba. Ya kamata a ce ke ma ki dubi wannan al'amarin.
Sahura, lafiya me yasa miki? A a a a a. Ga dan mara mutunci. Me hada ka da wannan yariyar? Me hada ka da ita?
A'a, to nan ƙofar gidanka ne? Ai ji nake ƙofar gidanka ne kaman iyaka da shi kace kar na sake zuwa. Ni kuma nan ƙofar gidanmu ne, ita ce ta zo ta same ni.
Ke wannan gurin. Ke wannan gurin ko karya ki. Tashi wannan gurin. Ko karya ki. In ban karya ki ba Allah ke. Wallahi sai karya ki. Bas! Kai duk ran da ko zuwa ta yi wurinka ka kore ta. Ko ci mutuncin ka wallahi tallahi.
Ai ƙofar gidanka ke da izini da shi, ba ƙofar gidanmu ba.
To shikenan.
Duk sadda za ta zo ƙofar gidanmu ni kuma sai na saurare ta, tunda ina son ta.
To shikenan. To ko zuwa ta yi ka kore ta. Ba na yi maka iyaka da ita ba sai ka sake mata magana?
Ba zan kore ta ba, ai ina son ta.
To shikenan. To ka ci gaba da saurara ta. Ka ci gaba da saurara ta. Zan kusa ɗaure ka wallahi. Wallahi sa ɗaure ka. Wallahi na gaya ma. Ba kai ba ita kai ka kiyaye ta. Na yi muku iyaka da ita. Ba ruwanka da ita.
Iyaka ni ne nake zuwa ƙofar gidan naka? Ko ka kuma gani na a ƙofar gidan ne? Duk sadda za ta zo ƙofar gidanmu wallahi ba zan kore ta ba, saboda ina son ta. Ba zan kore ta ba.
Habiba! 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 A kina ne. Ba ni kin san idan na ne ya faɗi. Ya ne gani garara garara. Wani lokacin na ta taki.
Tsakaninka da Allah, kai yanzu abin da kake ya kamata kenan. Sallama salamu alaikum ta gagari dan musulmi.
Ina take wannan yarinyar?
Ba ta nan na aike ta.
Ina kika aike ta?
Kamar ya ina na aike ta?
Eh.
Ni na san inda na aike ta ba kuma za a gaya maka ba.
To abin da nake so da ke.
Isar ƙadagi wando tara ƙasara waje.
Sahura ne mata miji.
Mume?
Miji.
Waye shi?
Ah, gundura.
Gumme?
Gundura. Saboda na fuskanci yaran yana da kirki, yana da mutunci. Akwai farare a hannunsa.
Duhu na dukan duhu wai bakar riga ba kobo.
Ban gane bakar riga ba ko ba.
In mana, ja ya faɗo ja ya ɗauka. Kai ga ka dukan shaho, ka haɗa ta da girbin haka haka.
Kiɗan girbi ko?
Mugun kiɗan girbi ma bai ma gara kiɗan girbi ba ya sa amfanin sa ya san me za.
To ina tabbatar miki ko kin ki ko kin so shine mijinta.
Miji ma. Wato ni ban gama fita daga ciki ba ita ma ta fada.
Wa?
Ita yarinya.
Ita
Halin da nake ciki shekara da shekarkaru.
Ita Harira?
Kwarai kuwa ina zaune cikin tashin hankali shekara ita tuwo a ciki. Ita ma a jefa ta kenan.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum assalam. A'a Halima. San da zuwa. Bari in baki horo ki
A'a, yi zamanki. Ba zama ba ne ya kawo ni. Ka shedin mijinki na kawo miki.
Ka shedi kuma.
Ka shedi. Jiya na zo ina tafiya i biyo ni a hanya ake min dan kira ake min fito iya min sigina.
Ikon Allah.
Kin ji ba? Haka ma kwanaki fa ya mini fa.
To ban da abin ki Halima.
Ce jaraba ce ta ki ce jaraba ce ta kaki.
Jarababbiya ka sha kayi man kas. Kana min sigina kana min fito.
To in ban da abin ki kin ce ya sha yayi mankas. Wanda ya sha yayi mankas ina yi kai ma ka saka shi a cikin layin mutane bare ka lissafa shi a mutane. Wannan abin har ma ke zai bata miki rai. Ki haƙuri.
Ai ko malam ba zai wannan addu'a ba dan ba zai shirye ba.
Wace ce? Wace ce? Wace ce?
Abu ka gane ta ba?
Ki san idan na
Halima ce fa ta gidan liman.
A!
Baka gane tan baka je kake kashe mata ido kana mata sigina.
Halima ai ban gane ki ba ai. Ai to gani ne kin yi fes wallahi tallahi.
Kin ji ba?
Ai gani ne kin yi fes Halima.
To aniya ka tabi ka.
Fesma. Kai. Wai wace irin rayuwa ka sa kanka a ciki wato a gabana ma kana gaya mata ta yi fes to na tabbata kayi abin da ta ce din.
Yau da kin tunanin ƙarya nake miki bi na fa ifaran nan fa ike min fa fito fa.
Jiya ma fa haka isa ta kwatanta mun fa.
Wallahi duk zai aika shaida manyan yanzu zai aikata. Wannan duk abin da aka taya ba zan musu ba, abu ɗaya ne zan musu. Ki Ki haƙuri.
To ni dai ki masa magana. Gaskiya in ya sake min zan gaya malam.
A ki gaya wa malam kawai dai dan Allah da annabi muna bara addu'a.
Addu'a ba za a yi masa ba, za a dai a ɗau mummunan mataki akan abin da yake mu.
To ai kuma in ba a yin ba kuma tun yana siginar a titi wata rana sai a aika aika ya zo cikin gida.
Addu'an nan kina mai, ƴarsa tana mai, Allah bai shirye shi ba.
Alaikum salamu.
Abin nufi ai in aka haɗu da watsatsi a cikin bayi. In Allah ba a yi masa addu'a Allah ya shirye shi ba sai ya shafa a jama'a da yawa.
Halima ki yi haƙuri, ya haƙuri Halima. Shikenan ya haƙuri.
To ya shige.
To ya ce ki haƙuri.
Shikenan na tafi.
To a ba za ki ɗan zauna ba?
A'a yau wani zama ni da man ka shedinsa na kawo miki.
To shikenan na gode.
Aiki ma nake a gida na fito saboda tun jiya raina yake a ɓaci.
To Allah ya ba da haƙuri.
Sai an jima.
Yi haƙuri a gaida malam.
Zai ji Zai ji.
A gaida malam. An yi ta mai zubar da kuɗi ba? Kai ba? Ka gama ta mai zubar da kuɗi.
Ki dala da ita. In ba jaraba ba.